Gawarka ta zama kaman kalimatin shukur zuwa ga 'yan uwa wanda muka cire hannu muka gayyato. Ina fata gane baki ɗaya ta haɗu a nan. Mu 'yan Ashanti Region muna nan Tamale, ba shakka muna tare da 'yan Accra, akwai 'yan wannan region tare da mu, dama region ku muke. Muna tare da 'yan uwa 'yan Eastern Region, muna tare da 'yan Western Region dawa. Duka mun gayyato ku, ku zo mu haɗu mu zamo hannu ɗaya. Hakikatan yadda wannan hannu shi kaɗai ba ya tafi, amma in ka haɗa da wannan ka buga za a samu sauti na uku tsakanin ɗariƙa Tijjaniya. Falillahi alhamdu, sani na ba zan ce gane ba, amma ɗariƙa Tijjaniya tana kuma shi a yau sama ga shekara 100. Ɗariƙa Tijjaniya na Ghana Kumasi. Me ya abin tambaya a nan? Ɗariƙa Tijjaniya iyayenmu, malummanmu sun riƙe ta, ta zama ibada. Eh, ibada ne, muna neman kusanci zuwa ga Allah. Tana gida, tana masallaci, zamani na tafiya, ana samun tatawur. Kan haka Allah ya kaddara muka yi first conference da yake za a ji bayanin shi a bakin secretary. Wannan conference da muka yi nan ya zama sabab Sheikh Tijani, halifan Shehu a ƙasa, ya ce a'a, Tijaniya mu fito mu haɗe, in mu haɗe mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mu rinka taimaka wa 'yan baya. A yau Tijaniya muna ƙasar nan, ga da yawan aƙidu sun zo sun ci gaba, amma muna tsaye wuri ɗaya. In ka waiwaya ka tambaya, ban ce ba a ce nawa makarantar ba, ba naka ba, mu bincika mu gani Tijaniya mun taɓa haɗa kanmu haka muka gina makaranta ɗaya namu da suna Tijaniya? Jawabi ne ka ce la. Tijaniya shekarunmu 100 da 'yan kai a ƙasar nan. Takriban Tijaniya har yau mun haɗa kai mun gina wata hospital da za mu taimaki 'ya'yanmu? Jawabi ka ce la. Taba'an Tijaniyanmu in mun reni 'ya'yanmu, badalan mu ɗauki mu ba 'yan uwanmu 'yan Tijaniya su rene su, she mu ɗauki 'ya'yan nan mu ba 'yan Kiristiyo, ko mu ɗauki 'ya'yanmu mu ba 'yan Ahmadiyya. Bismillah. Na'am, ko mu ɗauki 'ya'yanmu mu ba 'yan Kiristiyo. To, wannan shi ne ciwonmu, wannan shi ne abin da ya dame mu. Akan haka ne da muka yi first conference, Allah ya kaddara da zuwan Sheikh Tijani ya fito da wanga manufa. Mu kuma sawa Allah ya taimake mu muka kama kowannen mu ya je region shi yayi aiki. Aiki da muka yi mun ga natijar shi, mun ga amfaninsa. Mu dai mun tsaya abin da za mu yi, za mu gina Tijaniya Senior High School, a lokacin haka ake faɗa. Allah ya taimake mu mun gina. Bayan mun gina, Allah ya taimake mu gwamnati ya ansa makarantar nan, ya yaye 'ya'ya fiye da so uku zuwa ga university. To ba za mu tsaya haka ba, mu tafi haka mu tsaya nan iya haka. A'a, muna bukatan hospital, muna bukatan university, muna bukatan training college, muna buƙata, muna buƙata, muna buƙata. Hakikatan in ba da ku kawo ƙarfinku, mu kawo ƙarfinmu, mu haɗa gu ɗaya, mu rinka shawarwari ba, wanga natijan ba ya samu ba. To akan haka ne mun yi zama Kumasi, mun yi zama Accra, muka ce mu dawo da zaman nan a nan tudu. In mun zauna a nan yau kuma ba za mu tashi ba, she mun tabbatar da nan wata 2 garin da za mu zauna kuma mu yi irin wanga meeting. Sannan banda wannan akwai maulidi da za mu yi na ƙasa. Nan ba za mu tashi ba, she mun tabbatar da sabon shekara wani gari za mu yi wannan maulidin. Sannan akwai ajandu da dama gabanmu, in Allah ya yarda secretary ya faɗi sauran zance da akwai kuma ƙarshen magana bayan zaman mu zan koro in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.